Lokutan da suka wuce ne muke ta samun kiraye-kiraye akan cewa gwamnatin ƙasar Algeria tana yin hukunce-hukunce akan abubuwan da bai kamata ba, tana kama mutane, tana amshe musu salololi, tana dukansu, tana ji musu ciwo, tana illata su. Alhalin doka ta hana hakan, kuma babu wata dokar da ta ba da ikon a kama mutum a wulaƙanta shi. Suna da damar da za su iya kamo mutum, matuƙar kame ne wanda za a ma mutane na girma da arziki. To sai dai su abun nasu ya saɓa ma ƙa'ida. Saboda haka muka ce za mu yi duk yanda zai yiwu domin mu kira su su canza wannan al'amarin. Saboda ba zai yiwu ba muna ji muna gani suna gallaza ma al'ummar ƙasarmu da maƙwabtanmu. Ya kamata mu taka musu birki akan abubuwan da suke yi saboda taka doka, kuma bai kamata ba hakan ta sake faruwa. Za mu yi duk yanda za mu yi, za mu kai maganganun ga manya ta yanda hakan ba za ta sake faruwa ba, domin suna ji ma mutane wani ciwon, suna maida shi gurgu, wani sanadiyar kashin da suke bashi da abubuwan da suke mishi yana sanyawa sai dai ya koma ga mahaliccin shi. An zamana zama na musamman da ambasadar ɗin ƙasar Algeria wanda yake zaune cikin ƙasar Nijar, Baghdadi Mahdi. An zamna da shi, an ba shi saƙo na musamman kamar yadda kuke gani, an ce lalle lalle shi shaida ma shugaban ƙasansu, wato Abdulmajid Tebboune, cewa su dakatar da wannan abun. Idan ba za su dakata ba kuma su samu hanya madaidaiciya sauƙaƙa wadda za a kama mutum cikin mutunci, cikin girma da arziki, ba tare da an illata shi ko kuma an jinyata shi ba. A kawo mutum ƙasar shi wajen 'yan uwan shi da iyayen shi da iyalan shi cikin farin ciki da annashuwa da cikakkiyar lafiya. Saboda haka shugaban ƙasar Nijar ya shirya zama na musamman akan wannan abubuwan da suke faruwa. Don hakan ta biyo bayan kiraye-kirayen da 'yan ƙasar suke ma gwamnatin ƙasar Nijar ne. Hakan ya nuna cewa lallai gwamnatin Nijar ta zo ta yi ma talakawa aiki ne, ba ta zo ta yi aiki gaba gaɗi ba ne ba ko kuma ta yi aiki akan abin da take so. Nan da wata ɗaya ko kuma wata 2 da suka wuce ne aka fara kiraye-kiraye akan wannan al'amarin, amma cikin ikon Allah cikin ɗan ƙanƙanin lokaci gwamnati har ta kai abin babban teburi wanda za ana gaba da ɗaukan mataki. Sai ku biyo mu domin jin wani mataki aka ɗauka a dalilin faruwan hakan. Sai dai ba su bayyana mana wata amsa ya badar ba shi ambassador ɗin. Sai dai tabbas wannan saƙon ya shiga ranshi kamar yadda kuke gani ran shi a ɓace lokacin da ake tattaunawar. Zandar TV Band, kar a manta da danna subscribe da
Na ce maka sunna Allah ce, duk wanda ya cuta ya yi zalunci to ba zai taɓa samun abin da yake so ba a rayuwarsa. Wannan mutanen sun yi yaudara, kai ka bar ma zancen shugaban ƙasa Bazoum da shi da iyalin shi da aka sa cikin mawuyacin hali, kuma 'yan Nijar suka yi shiru, wasu suka yaba. Allah baya kwana. Mutane kar su yi tsammanin wai Bazoum dan shi kaɗai da shi da iyalin shi Allah ba zai iya kama Nijar ba. Allah zai iya kama duk 'yan Nijar wallahi saboda wanga abin da aka ma Bazoum da shi da iyalin shi. To barantana ma wanda suka yi wannan abin sun san ba su da hujja ta kusa ko ta nesa, suka zo suka yi yaudara, suka yi ƙaryace ƙaryace, suka yaudari talaka mai ƙaramin tunani, suka nuna mishi wanga abin su suke da gaskiya, kuma sun san da su da kansu kan ƙarya suke. In kuɗi ka kama yanzu nan da nan sun fice ka, ba albarka, komi ya lalace saboda zukatanmu ne ba su yi ba lamko, zukatanmu ne ba su da kyau. Ana ganin gaskiya ga ta nan, saboda san rai aka maida ta ɓangare guda aka bi ƙarya. Shi yasa kake gani abubuwa duk sun cakule ma mutane. Banda an kasa kredi a hidda maka, an ce sai ka ba da wata gudunmuwa, wata gidauniya kuma ta labusan ne ka ba da, kuma gashi hanyar da kake samun abinci ma babu. Mutane nawa cikin Ramadan kin ga yanzu masu firigo firigo da wanda suke da aikin sana'a na hannu, wannan wanda dole sai da wuta, nawa aikin su ya taɓarɓace ya lalace. Wannan alhakin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mardici, yau Thulatha, ranar Talata, ta yi daidai da 23 ga wata na tara Ramadan, hijira 1445, wanda ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 2 ga watan 4 Abril, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi, kun ji abin da wannan bawan Allah ya yi bayani, to shine muke so mu yi sharhi, mu ba shi amsa bisa ga magungunan da ya yi kuma akan adalci. Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ya baiwa Bazoum Muhammad mulki.
Ana fahimta? Amma hamɓarar da shi da aka yi daga mulki, wannan zaluncin da suka yi ma al'umma na ya cin musu, laihi ne nashi da shi da duk waɗanda suke tare da shi. Wannan laihi da suke ma al'umma shi na ya cin musu har ya haddasa musu wannan juyin mulki. Kakin ka ce wani abu, sai ka biyo ni sau da ƙafa, za mu shiga a cikin Alƙur'ani, yi maka hoshin baƙi, mu shiga cikin hadisi, sai yi maka bayani. Shi dai wanda ya yi wannan bidiyo ya ce sunna ce ta Allah, wanda ya yi cuta da zalunci ba zai taɓa samun abin da yake so ba a rayuwa. Wannan haka nan na. Wannan magana ce ta gaskiya, sunna ce ta Allah. Wanda duk ya yi zalunci a rayuwa tai ko ya yi cuta ba zai taɓa samun abin da yake so ba a rayuwarsa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, Suratun Nisa, aya na 79, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Allah ya ce duk abin da ya same ka na alkhairi, mulki da Allah ya ba 'yan tarayya, mulki da Allah ya ba Bazoum, fa min Allahi, wannan Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka mummuna, ka tashi da dare, sahiya na wayewa an ka tare ka an ka ce ba shugaban ƙasa kake ba. Ka tashi kana premier minister, kana waje an ka ce maka da can can. Ka tashi kana minister, kana wani gari kamar Tawa wurin ziyara, ka ji an ce ayi juyin mulki, sai ka zarce ka yi Najeriya. Fa min nafsika, wannan zunubi ne naka, kai na kai yi laihi, Allah ya bi ka da laihinka. Wannan shine ma'ana aya. Saboda haka Bazoum ba Tchiani na yayi walaƙaitar da shi ba, a'a, shi na ya walaƙaitar da kanshi. Saboda mi? Saboda wannan juyin mulki da aka yi masa, fa min nafsihi, daga kanshi ne. Misa muka ce haka? Idan muka samu tafsirin Tabari, Suratul Nisa, aya na 79, hadisi na 9969, aka ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk abin da ya same ka kyaukyawa in ka gani ko ni ni gani, to Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, duk abin da ya same ka mummuna a rayuwarka, to daga kanka na. Ai uqubatan ya ibn Adam bi zambika, uquba ce Allah ya yi ma Bazoum saboda zunuban da suka yi ma 'yan ƙasa. Saboda haka kar ku zargi Tchiani, kar ku zargi kowa. Shi zargi kanshi, shi koma ya yi binciken kanshi akan zaluncin da suka yi ma al'umma, zaluncin da suka yi ma talakawa da cutar da suke ma talakawa. Wannan na farko kenan. Na biyu, kace in ka sa crédit a cikin salula sai a ɗebe. To ai alhamdulillah, ita CNSP ai ta yi abin nan shela cewa in ka sa kuɗi za a ɗiba kaza cikin abinka ko. To ai zamanin da tun zamanin mulkin Mahamadou Issoufou aka ɗebe mu mutane kuɗi wajen facture ta ruwa, aka ɗebe mu mutane kuɗi facture ta wuta, ake ɗebe mu mutane kuɗi a cikin salula don kuna munafukan Allah, ai ba ku taɓa bayani ba. In shi wanga ma an faɗa muna an ce muna za a yi, to shi wancan ba a taɓa faɗa muku ba. Da wanda ya faɗa maka da wanda bai faɗa maka ba, wane na adili? To sai ku ba kanku amsa. Na gaba, sa'an nan kace a kuma ga gidauniya na an ce sai an ba da kuɗi, wani na ce sai an ba da kuɗi. Wacce dole sai ka ba da, cewa an kai ɗan ƙasa mai kishin ƙasar shi ta Nijar yana da abin da zai badawa sai shi ba da. Don haka wannan gidauniya ta 'yan ƙasa ta masu kishin ƙasar Nijar suna suke zuba abin da Allah ya kore musu, wanda duk bai kishin Nijar ba da shi ba. Magana ta uku shine kace ga matsala nan ga wuta, mutane na kasuwanci galas kaza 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 kaza. A'a, ai mu wannan ba a yaudarar mu da shi wallahi. A shekarar bana mun samu galas lahiya lau, mun yi azumi lahiya lau. In ka ɗauki bara da bariyar can da waccan bara, wallahi ko kana da firigo gidanka baka samun galas. Su waye a bisa mulki? Mahamadou Issoufou da Bazoum. Amma ba a samun galas a cikin azumi. Ka yi biɗa cikin garin ga namu na Tawa ka rasa inda galas take, kuma ga ka da firigin ne cikin gidanka. Yanzu bana ina so ka gwada mini mutum ƙwaya ɗaya cikin Tawa da cika cewa marece ya rasa galas cikin gida ne. Babu. Da haka wata magana ƙarya ce kake yi.
Sa'annan kuma su wa'anga mutane da kuke karewa, cewa na mun kai sun zalunci ƙasar Nijar, sun ci amana ƙasar Nijar. Ina so duk wanda a cikakken ɗan tarayya mai kishin Mahamadou Issoufou ko Bazoum, dan Allah ya hito ya kawo kyamara ya bani amsa wannan tambaya tawa. Mu dai mun raida cewa wa'annan mutane sun ci amana ƙasar Nijar, sun zalunci talakawan Nijar, sun kawo turawan mulkin mallaka a cikin Nijar ba bisa ga ƙa'ida ba. In ƙarya na muka yi musu, ni dai ga haɗu ga magana, in ƙarya na nika yi musu, Allah ka gaggauta saka musu a kaina. Sai ka ce amin. Ku kuma waɗanda kuke cewa ana zalunta su, an ce sun cuci ƙasar Nijar, ba gaskiya na ba. In dai har su Mahamadou Issoufou da Bazoum sun ci amana ƙasar Nijar, sun ci amanar talakawa, sun kawo su zawon mulkin mallaka Turawa da Amerikawa a cikin Nijar ba bisa ga ƙa'ida ba, sun zalunci 'yan Nijar. Ya Allah, ka gaggauta saka muna akan Mahamadou Issoufou da Bazoum da duk wanda ya ɗarme masa gindi. Allah ka gaggauta saka ma mutanen Nijar akan su. Ku ce amin. Ka hito ka kawo bidiyo ka ce amin, ka yarda kai. Allah ya saka maka, ya saka mu mutanen Nijar in hakikan kun zalunci mutane. In kuma ba ku zalunci mutane ba, Allah ya saka muku akan mutanen Nijar. Mu mun da Allah ya saka muku. In dai ƙarya ce muke muku, to Allah ya isan muku. Muku in dai har kun zalunci mutanen Nijar, kun ci amanar ƙasar Nijar, kun yaudari talaka Nijar, Allah ka gaggauta saka muna akan Mahamadou Issoufou da Bazoum da duk wanda suke ɗarma musu gindi a wannan rayuwa. Wannan shine kawai muke so. Ba mu